أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani dan takaitaccen sanarwa ne zuwa ga dukkan yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kowane ɓangare suke a duniyar musulunci gaba ɗaya, dangane da kadiyar da take faruwa a garin Bauchi na wannan case da aka kai wani ɗaya daga cikin wanda ake zargin shi da ɓatanci ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kai shi kotu. To muna ta samun kiraye-kiraye daga 'yan uwa ta mabambantan gurare da mabambantan ƙasashe cewa menene hakikanin abin da ake ciki. To akwai maganganu guda biyu, sako muhimmai da muke so mu isar yanzu a wannan gaba da kuma wannan lokaci da muke ciki. Sako na farko shine babu shakka an shiga kotu wanda aka samu gamayyan kungiyoyi na musulmai na kowane ɓangare wanda suka shigar da waɗannan ƙararraki, suka miƙa sakamakon taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi wannan bawan Allah da ake zargi yayi. A jiya wannan bawan Allah, Allah ya taimaka hukuma saboda ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da wanzuwan kwanciyar hankali a tsakanin al'umma, ta kama shi. Bayan ta kama shi, ta kai shi kotu. Bayan an kai shi kotu, an kai shi gidan gyaran hali. A can wannan gidan gyaran hali ya kwana. Yau kuma aka koma kotu. To labari na farko da yake yaɗuwa shine bayan zaman kotu, ana ta bugo mana waya ana tambayan mu cewa wannan mutumin an sake shi, ya koma gidansa, yana zaune a gidansa. To zuwa yanzu wannan lokaci da nake magana da ku, abin da ake faɗa akan wannan bawan Allah ba gaskiya ba ne. Babu shakka an yi zaman kotu, alkali ya tattauna kadiyar yadda ya kamata. To babu shakka alkali ya yi musu offering beli, ya ce lallai za a iya ba da belinsa amma bisa wasu sharuɗa. Idan ya cika wannan sharuɗan, shikenan za a sake shi ya koma gidansa, ba kuma ana nufin shari'a ta ƙare ba, za a dawo a ci gaba da yi. In kuma bai cika wannan sharuɗan ba, to zai ci gaba da zama a gidan gyaran hali. Maganan da nake muku yanzu yanzu nan, masu cewa lallai lallai yana gidansa ba gaskiya ba ne. Yanzu hakan nan yana gidan gyaran hali, an tsare shi, yana can zuwa yiwuwan a ga cewa zai iya cika wannan sharuɗa da kotu ta bashi. In ya cika shi kenan, in bai cika ba kuma shi kenan, kotu ta ci gaba da riƙe shi a gidan gyaran hali har zuwa ranar da aka sa zai dawo. Wannan shine sako na ɗaya. Sako na biyu da nake so isar a gurguje, masu cewa gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin mai girma gwamna Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, cewa su suka ɗauki nauyin ƙungiyoyin gamayyan musulmai suka ce su je su tura wannan mutumin ƙara, wannan magana ba gaskiya bane. Wannan magana ba gaskiya bane, ba ta da asasi na tushe. Musulmai ne masu kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu son su ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗaukaka sama da dukkan darajar wani mahaluki wanda ba Allah ba. To ya zama su suka haɗu suka yi gamayya suka kai ƙara saboda taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suke ganin ka iya bayuwan a samu wato rashin zaman lafiya, suka kai ƙara. Ita kuma hukuma ta ɗauki matakin da ya dace. Cewan gwamnatin Bauchi ita ta ɗauki wannan nauyin, ta ƙasa take taimakawa, ba gaskiya ba ne. Abin da zai karyata wannan, in kun duba raddance raddance da ake ta yi, wanda tun kafin zuwan Ƙauran Bauchi sama da shekaru da yawa an daɗe ana yin wannan raddodin. To nan kuma wani gwamnati ne ta ɗauki nauyi? Ba wata gwamnatin da ta ɗauki nauyi. Sannan kuma wannan bawan Allah da aka kai shi gidan gyaran hali, ba shine shigansa gidan gyaran hali na farko ba, ba shine zuwansa kotu na farko ba. Shi ma za a zo a ce wata gwamnati ne ta ɗauka? To kun ga babu wannan zancen. Da Allah mutane mu daina yaɗa labaran ƙanzon kurege. Magana da take gaskiya shine ba gwamnatin jihar Bauchi ba ne ta ɗauki nauyin waɗanda suka kai wannan ƙara. Abu na biyu, cewa an sako shi izuwa yanzu da muke wannan magana, izuwa yanzu da muke wannan maganan, ba gaskiya ba ne. Har yanzu yana kulle a cikin gidan gyaran hali har sai ya cika sharuɗan da kotu ta bashi. In ya cika, to kuma a iya sakinsa, amma in bai cika ba kuma yana nan a gidan gyaran hali. Sannan kuma yan uwa, daga ƙarshe ya kamata mu ɗunguma mu dawo da hankalinmu jikinmu. Babu wani musulmi da zai yi farin ciki ya ga wani ɗan uwansa yana cikin damuwa ko yana cikin wani kaskanci ko yana cikin wani hali na rashin kwanciyar hankali. Dukkanmu mu dawo da hankalinmu jikinmu. Maksadinmu da burinmu guda ɗaya ne, shine darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyaye mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatta shi wanda Allah ya jarrabe shi da yin su'ul adabi wa janibin manzon Allah, ba ma masa burin ya kasance a haka, muna masa burin ya idraki, ya tuba, ya gane cewa ya taɓa wa Allah gurin da ba a taɓa wa Allah ya bari. Idan ya tuba, wannan mu abin da muka fi so kenan. Da haka Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.